Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Mutuncin da ake mun a gidan nan ba. Cin fuskar nan da ake mun ya yawa a gidan nan. Akan me mahaifiyarka za ta ringa kiran mahaifiyata marokiya? Da shi ai talauci ba hauka ba ne.
Ya haƙuri, ya haƙuri Wasila, ki daina ɗaga murya. Ki yi haƙuri mana. Bai kamata ya zamanto wannan ya zama abun ɗaga murya ba. Ki haƙuri Wasila, ki daina kuka, ki daina ɗaga murya. Don wannan ba abun kuka ba ne.
A wajenka ne ba abun kuka ba tunda ba kai aka faɗawa ba. Kuma baka san ɗacin rai da nake ji ba idan aka gaya mun. A gaban ka fa Hajjiya ta kira mu da sunan ɓeraye. A rasa da wanda za a musulta ka da shi sai dabba, dabban ma ɓera. Ya ba zan yi kuka ba dan Allah dan Annabi. Wannan wace irin rayuwa ne?
Ki dakata da Allah Wasila. Ni kike gaya wa haka? Ai abin da Hajiya ta faɗa daidai ta faɗa. Eh, ba laifin mahaifiyar taki ba ne? Me yasa ba za ta zauna a inda Allah ya ajiye ta ba? Kullum tana yawo ta je nan ta je nan ta je nan. Da ba ta zo nan gidan ba roƙo da za a gaya mata wannan maganar ne? Eh, duk abin da aka gaya mata ai daidai da ita ne. Eh, in gaskiya ta zo a faɗe ta mana.
Oh, yanzu har kai ka san ya kamata? Bai kamata ka kalli mahaifiyata a matsayin mai laifi ba, domin mahaifiyarka laifinta ya ninka na mahaifiyata sau dubu. Domin ba ta da wani sana'a a gidan nan sai sa ido akan duk abin da ɗanta zai masirkanta a gidan nan.
Ke? Wasila? Mahaifiyar tawa kike kira da yasa ido? Munafuka fa kenan.
Ni ban zagi mahaifiyarka ba kuma ban fassara ta haka ba. Domin kana goyon bayan mahaifiyanka kana musanta mahaifiyata. To ai uwa ba tafi uwa ba, kamar yadda kake son taka uwan ni ma haka nake son ta uwan. Domin duk lalacewa mahaifiyata ce, duk wanda zai ci zarafinta a duniya sai inda karfina ya kare.
Ke dakata da Allah, surutun ya ishe ni haka. Eh, ba zan taɓa hana mahaifiyata ta cewa duk wata mata maroƙiya ba, domin duk abin da ya samu shamuwa watan bakwai ne ya ja mata.
Haka zalika babu katin da ya isa ya hana ni kiran surkata da sa ido, wadda ta hana ni sukuni da mijina kuma zamana da ita babu wani amfani a gare ni. Wallahi da surka irin ta a gidan nan gwara ka auro mata uku a gidan nan in zo na da su.
Ni kike gaya wannan magana? Ni kike gaya wa haka?
Ibrahim ka mare ni.
Na mare ki, na mare ki.
To wallahi ni ba zan ci gaba da zama da kai a gidan nan ba. Ka je can mahaifiyarka ta aura maka matan ku zo na.
To shikenan, tunda kika zaɓi ki tafi to ki tafi, kar ki zauna, ki je duk inda za ki je. Sha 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 so kuwa. Wadda bata san abin alkhairi ba.
Wasila, lafiya na ganki cikin wani irin yanayi?
Wallahi Bintu, zaman gidan ne babu daɗi. Kin ga uwar mijina ta tsane ni sosai, ban isa yi komai a gidan ba. Zama nake da ita kaman zama nake da kishiyoyi dubu a gidan. Komai nai babu gwaninta, komai nake yi idan tana kaina. Ban isa yi komai a gidan ba, babu sakewa. Ba na jin daɗin gidana ko kaɗan Bintu, in gaya miki.
Wasila kenan. To ai da mun dole zaman haƙuri zaki, musamman ke da kike zaune da uwar miji.
Haƙurin nan dai shi zaki. To duk wanda zai aure daman zaman kaɗaici zai yi mana.
Ni da zama da uwar mijin nan gwara a kawo mun kishiyoyi dubu. Ni wallahi duk abin da zan yi a gaban shi kamar abin sa nake, ni zama auren nan ya ishe ni.
Wasila, haƙuri zaki. Kar fa ki manta, gwara ki kina cikin gidan wadata. Ki duba gidana fa ki gani. Dole fa sai ya fita ya nemo abin da za mu ci. Haƙuri zaki dai. Dole tunda kina tare da uwar mijinki, a ita ta haife shi, ba yacce zaki da ita. Dole haƙuri zaki, Wasila.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gane ba? A'a, ba haka ba ne. Har na taho ma fa na ɗan yi mantuwa na dawo na ɗauka. A'a, ba matsala ba ne, ku fara mitin ɗin kawai. In ya so in na zo sai mu ɗora. A'a, kar ka damu. Yawwa, yawwa, gani nan.
Salamu alaikum. A'a. Ka ce na yi sa'a Ibrahim, ashe kana gida. Ina wuni?
Inusa Ma'azu.
A'a.
A'a. Ya mama na ganki kina kalle kalle haka?
Wallahi wani abu na gani wanda ya ban mamaki. Ban taba tunanin haka, ban taba zato ba. A'a, yaron nan Ibrahim. Shi fa na tarar anan ya fa ganni na gan shi til da til mun yi ido huɗu. Wallahi tallahi da kika san an tsaye da gunki a gurin nan.
A'a mama, anya kuwa.
Kin ga da sallama ta da ina kwana na da abin za haka ya ɗebe ni ɗiban karan mahaukaciya.
Anya kuwa Ibrahim ya gane ki dan sauri yake yana da mutum da mutane, mutum da mutane.
Wallahi tallahi ya ganni. Hakki a ce mun bai ganni ba, a nan fa yake tsaye. Allah ya sa an ga annaba haka na gan shi a tsaye a gurin nan.
Ni Ibrahim zai wa haka? Zai ci ma mahaifiyata mutunci? To shi kenan. Mu zuba.
Zuwa na ne ba da wannan matsala?
To me ma bai faru ba a gidan nan mama? Zuwanki duk kaɗan aure ne ya ɓaci a gidan nan. Zuwan da kike yi.
Su dai waɗannan masu arziki ne amma mutsiyatan masu arziki.
Ai na giya miki mama zuwan da kike yi nan ya yawa gashi har mahaifiyarsa da kowa duk gore suke ma a gidan nan kullum sai kin zo.
A cikin masu arzikin ma mutsiyata ne. Ana masu arziki masu neman na ƙasa da su su tallafa mishi, amma su saboda harkar tsiya da nuna talaucinsu a fili, arzikinsu bai kai arziki ba, shi da sai an miki wani abin nan. To kin ga wallahi shiga zan daga ciki. Ki zuba farfesu in naɗa kuma in sha AC mu je ina nan. Sai na ga abin da ya ture buzu naɗi na zubar da mutuncin kunna mun in sha sanyin nan ba inda za ni.
Mama dan Allah ke sauri ki gama cin abincin nan ki tafi. Kar mahaifiyar Ibrahim ta dawo ta same ki domin kin san duk wulakancin da take ma a gidan nan akan zuwan ki take mu.
Kin ga ni ba ma sai kin ce min gaggauta ba. Ni ma abin da aka yi min a gidan nan tun da nake ko a labari ban taɓa ganin irin wannan ba. Inda siriki ya wulaƙanta sirikarsa ban taɓa gani ba. Iban karan mahaukaciya fa ya wuce ga ni gashi ban taɓa ganin irin wannan ba. Ni kaina abin ya tsaya min a raina sosai ma kuwa.
Ki bar ni da su mama, daga shi har mahaifiyarta sai na gane da su kuskuren su. Domin na lura makaho bai san ana ganinsa ba sai an zungure shi da kara.
Kin ga kada garin neman ɗaukar mataki, garin neman gida ki je ki rasa ido, ko ma mu rasa ido zan ci. Kar garin ki ce za ki ɗauki matakin nan, uwarsa ba mutunci ne da ita ba, sai ta sa ya sako ki. To idan ya sako ki kuwa kin ga ai tusa ta ƙure wa bodari mu ko sai ya mana dariya.
Gaskiya ne.
A in ya koro ki asiri duk ya tonu. Ki ƙyale su, kar ki ce da su komai, sa musu ido. Cin arziki ne dai ba fashi.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. A'a. Sallama nake kamar ba musulmi ba ne a gidan?
Wa alaikum salam. Ni ajiya shi dama ba kya gidan ne?
Ba na nan. Kai. Gawa da maka kenan. Yan tsakani da Allah Asabe, yau ma dawowa gidan nan kika yi? Wai dudu du ni yau kwanan ki nawa rabanki da gidan nan? Kika kamo hanya kika zo aka haɗa miki 19 ta arziki ranka ta kaf har da sutura aka haɗa miki. Shine tsakani da Allah yau kika dawo gidan nan, dan Allah dan Annabi ki dinga jin nauyi a cikin rayuwarki, ki dinga jin kunya mana. Kunya fa marin da aka ce.
Kin ga ta hajiya, ba gurin ki na zo ba, gurin yata na zo, kuma ba gurin wani bakin gardi na zo ba. Yawwa.
Asabe, kin san abin da bakin ki yake furtawa kuwa? Ibrahim din ne bakin gardi a gabana kike cin fuskata kike gaya wa ɗana irin wannan mummunar kalma?
A ku ji hajiya fa, mutumin da bai sauke farali ba ko a mafarki, dan an ce bar bakin gardi har abin yake damun ki?
Kin ga dakata da Allah, bakar sirka dai wace baki da girma sai na jikinki. In banda sanin rashin sanin ya kamata har kya gaya wa Ibrahim wani abu? Wannan ai butulci ne. Madallakan wannan abin naki butulci ne. In har kika faɗi mummunan abu game da Ibrahim, wallahi baki isa mutum ba, saboda ba abin da bai miki ba. Cin ki shan ki sutura ki ya riƙe miki ya da daraja. Gashi kin zo kin zauna kina naɗar abinci da naman kaji.
Dan Allah mama ki barta, wannan ba girman ki ba ne.
Iye Wasila, lalle kin nuna min kin riƙa hakika ba mai kiwon banza ba. Kwarai da gaske kin ci abinci kin koshi, saboda kin ga mahaifiyarki shine kike nema ki zage ni. Allah ya baki sa'a.
A kin ga yar albarka, kwashi kayan abincin nan na goshi.
To shikenan.
Ki kai su can. Ki dan kunno min fankan nan zan dan kwanta ne. In kika ji an kira la'asar daidai ki tashe ni tafi gida. Bari dan matse daidai na. Allah.
Lalle na yarda Asabe, abin kunya gaba kika bashi ba baya ba. Tabbas ke dai baki san ya kamata ba. Na rasa inda ya je ya kwaso wannan gayya, ban san dalilin, ban san me ya gani a jikin yarinyar nan ba, ya kwaso min wannan gayya ta rashin sanin ya kamata da rashin dattako da rashin girma.
A kai da gidan ɗanka ce ba za ka zo ka sake ba. Ɗanki yata mutum na baku sukutan gaya miki ziza a dan yan birni na bashi ita san kowa ɗin wanda ya rasa. To dole ne in zo ko in huta in miƙe kafa ta hajiya. Ya za a yi sai dai haƙuri ciwon ido. Kunno mun fankan nan.
To Wasila, duk na ji abin da kike faɗa min. To amma ai ita umman taki ya kamata ki bata shawara ta rage zuwa gidanki, saboda ita kaɗai ya isa ta ja miki wannan matsalar da kike fama.
Wallahi Bintu, kullum ina kan gaya mata ta bar zuwa, ni ma sai na gaya kullum kawai in ta zo gidan nan ita take jawo mun matsala da ke da wannan matan. Ina gaya mata ta daina zuwa, ta daina zuwa.
To ai fuskantar da ita zaki, ki fahimtar da ita irin matsalar da kike fuskanta akan ta a cikin gidanki.
Shikenan, ba komai.
Amma kar ki damu, insha Allah za a samu abin da za a yi.
Wasila, Wasila, Wasila. Nake ta famar ranta ma miki kiɗa kira, me kike yi ne a ɗakin? Eh, nake ta kira ki saboda ke ga isasshiya, sai yanzu kika ga dama kika fito.
Ke haƙuri Hajiya, waya nake da mahaifiyata.
Wa kike da mahaifiyarki? Wato banda cin mutuncin da ta zo jiya ta min a cikin gidan nan, ta min tatas, shine yanzu kika kira ta take ƙara shirya miki tugu da munafurci da kutun gwila irin wacce zaki ƙara ɗorawa a cikin gidan nan ko?
Wallahi Hajiya ba mu yi maganan ki a gidan nan ba, mu yi maganan ki a waya ba, dan Allah ki haƙuri.
In ce ko kana ji, kana jin abin da take faɗa ba za ka yi magana ba ko? To dole ne sai ka ɗauki mataki a cikin gidan nan, don ba zan lamunci wulakanci da rashin mutunci ba. A ce kullum Asabe tana gidan nan, ka duba ka ga irin cece kucen da muke faman yi, sai ka ce wasu ƙananan yara kawai don mun haifi 'ya'ya mun haɗa aure shikenan masifa muka haɗa, ca nake alheri muka haɗa. Kullum tana tafi a gidan 'yarta, wace irin jaraba ce wannan? To ba zai yiwu ba. Magana ta ɗaya ita ce ta ƙarshe, kuma na gaya ma a shata wa Asabe layi.
Ta daina zuwa gidan nan, shine zama lafiya, shine zaman yarta lafiya a cikin gidan nan.
Wasila, abin da nake so da ke, na gaji da matsalolin nan da suke faruwa yau da gobe a gidan nan, sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Abin da nake so ki gaya wa mahaifiyarki ta ɗauke ƙafarta daga zuwa gidan nan, domin na gaji. Kullum ba ni da aiki sai surutu, kullum abu ɗaya. Eh, kar ta ƙara zuwa gidana. Idan tana son magana da ke, ta kira ki a waya, ki je can ki same ta, amma kar ta sake zuwa gidana. Kin ji abin da na gaya miki?
To wallahi ko da mahaifiyata bata zo gidan nan ba, matsalolin gidan nan ba za su ƙaru ba. Saboda mahaifiyarka ma tana samun ido a gidan nan, ban isan yi komai ba.
Ne nake sa miki idanun dan iyayenki? Me da ke da zan sa miki idanu? Mara kunya, mara mutunci? To ba zai yiwu ba a cikin gidan ɗana ki ce za ki ɗiga min iko da isa da ƙasaita, kin yi kaɗan. Yar uban wane ne ke?
Ka gani abin da mahaifiyarka ta mun ko? Daga hannunta ta yi ta mare ni. To wallahi tallahi ni sai ka raba ni da ita a gidan nan. Kawai ka nema min gidan haya in je in zo na, ni ba zan ci gaba da zama da mahaifiyarka a gidan nan.
Ni kike gaya wannan magana? Mahaifiyar tawa kike gaya magana a gabana? Wace ce ke? Eh? Kina nufin kin zama dole ne a kaina? To ki tafi ki tattaro ina ki ina ki ki zo ki bar gidan nan, ki je can ki zauna da mahaifiyar taki.
A'a.
Ki tashi mana.
A'a, dakata Ibrahim, ba za a yi haka ba.
Ki rabu da ita hajiya. Dan Allah, ta zo ta tafi gidansu. Dan ki ba mu waje.
Ka tsaya ka saurare ni na ce maka. Duk zancen a bar gida bai taso ba. Ai ba na son rabuwar nima. Ai hakan ma da kai ka yi min komai tunda ka tauna tsakuwa aya ta ji tsoro. Ka nuna min ka haifu ɗa ne kai, na kuma gode.
A'a. Lafiya hajiya na ganki da jaka? Ina zuwa kuma? Ko mutuwa aka yi ne?
Ya ba zan tafi ba. Ai gara in bar gidan nan kawai in ba ku guri ku sake. Gidan kawun ka zan koma. Ina jin zama na a can zai fi min zama lafiya. In ƙyale yarinyar nan ta sami yadda take so, ta bararraje ta sakata ta wala tunda ita ta haifar min ɗan.
To me wasilar ta yi miki?
Haba Ibrahim, kawai yarinyar nan daga ta ɗauko mayafi za ta unguwa, na ce mata a'a bai kamata ba. Kullum fita, kullum kana sa kai kana barin gidan nan, tana sa kafa tana barin gidan nan. Shikenan kai kana auren mace kullum tana kwararo tana titi tana yawo. Dakata bari yarinyar nan inda take shiga ba ni take fita ba, sai da ta mun wankin babban bargo tas a cikin gidan nan da maganganu miyagun maganganu wanda ba za su maimaitu ba. Yanzu za ta iya gaya mahaifiyarta wannan maganar? Mahaifiyarta sarkin zirga-zirga, ita zirga-zirga, ita zirga-zirga, yaushe za mu lamunci wannan rayuwar iyi?
Dan Allah dan Annabi hajiya ki haƙuri. Bai kamata a ce hajiya matata ta zama sanadiyar barin ki gidan nan ba. Zai zama abin kunya a gare ni. Kawai gadararta dan ta tambaye ni ne za ta je unguwa, shi yasa ta ki saurarar ki. Kin san mata yanzu gardama ce da su wallahi. Wa alaikum assalam.
Ibrahim, lafiya na ganku a tsaye haka?
Ke dalla da ka taki min shiru. Me kika gaya wa hajiya kafin ki tafi?
Wani abu ta gaya maka? Daman na san za a yi haka. To shikenan, duk abin da ta gaya maka na amince na yi laifi. Hajiya ki haƙuri, ki yafe mu. Ki haƙuri Hajiya, ki yafe mu.
Kin ji hajiya ta ce ta ɗau laifinta. Ki haƙuri dan Allah ki yafe mata.
Ibrahim, ina neman alfarman abu guda ɗaya.
Alfarman me kuma?
So nake ka kara aure.
Ke? Kina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa?
Dan Allah dan Annabi so nake ka kara aure. Ko da mata biyu ne ko uku a gidan nan. Gwara mun in zo na da kishiyoyi akan in zo na da mahaifiyarka.
Ke? Ke? Mara mutuncin ina ce ke? Don ubanki uban mai na tsare miki a cikin gidan da kike neman maraba da ni, mai ya ce ni? Ba za ki yi magana ba?
Haba hajiya. Me ya zafi haka?
Ye. A gaban ka fa take gaya maka cewa ba za ta zauna da ni ba, gara ka ƙara mata kishiyoyi ko? Ka ƙara mata mace ɗaya biyu har uku ma duk ta yarda da su, ni ce ba ta so. Saboda ga maiya ko? Na zama uwar gwaza, na haifi ɗa ana nema a kore ni daga gida, gara a zauna da kishiyoyi da a zauna da ni ko?
To ai hajiya ni ban ga laifin Wasila ba a nan.
Domin Wasila tana miki biyayya iyakar biyayya. Amma ba kya gani Hajiya. Ki duba fa irin kishi irin na mata. Amma Wasila ta zaɓi ta zauna da kishiya akan zama da ke. Wannan wani irin abu kike yi mata har haka? Eh? Inda Wasila ba ta ƙaunata, za ta nemi saki ne fa a wajena ba wani abu ba. Amma ta ƙi hakan, ta nemi kishiya. Haba Hajiya.
Dakata Ibrahim. Kana so ka nuna min cewa ka goyi da bayan abin da ta ce ma kenan ko? Ni ce mara gaskiya. Na ce ni ce ba da gaskiya, matarka ita ce mai gaskiya ko?
Ba haka ba ne Hajiya. Wasila da kike ganinta tana jin nauyinki, tana haɗiye duk wani abu da kike yi mata. Amma yanzu tura ta kai bango har Wasila tana iya tsayawa ki faɗa ta faɗa tana gaya miki maganganu marasa daɗi. Eh?
Dan ƙari kan ubancan kai yasa. Lalle na yadda mace tana shiga tsakanin uwa da ɗanta. Na gode Ibrahim. Na gode.
Ke haƙuri Hajiya. Wasila. Ki haƙuri. Kin ji? Duk abubuwan da suke faruwa mafi yawancinsu a gabana suke faruwa. Kuma na san ba laifinki ba ne. Ba yadda zan yi ne. Kin san Hajiya mahaifiyata ce. Eh? Dole na haƙura da duk wani abu da take yi. Ki duba ki gani yanzu. Wannan magana da na gaya mata bai kamata ɗa nagari ya gaya mahaifiyarsa haka ba. Amma na zaɓi in gaya mata. Ya kamata a ce kin daina yin kukan nan. Ki haƙuri haka mana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wasila.
Na'am mama, na kwana.
Daga ina kike?
Daga gida nake.
Kuma ina za ki je?
Wajen ki na zo.
To, Allah ya sa dai ba auren nan kika kaso ba.
Aure na bai mutu ba. Domin Hajiya san ba ta son zama na a gidan nan, ta hana ni sakat. Hakan ne mai sa na zo wurin ki ko akwai shawarar da zaki bani.
Shawara? Ai ni shawarar da zan iya baki. Ki je ki ta haƙuri. Kin ga dai rayuwar nan ta garari. Zaman gidan nan ba yiwuwa zai a gurin ki ba. Ni karan kaina da kika gani a cikin gidan nan wani bi gidan gagara ta ike. In bai cin ma Ubangiji Allah ya kawo ki yanzu. Kin ga mayafi na nan. Da can na dosa in je gurin naku a gaggaisa. Sai dai in ce ki je ki ci gaba da haƙuri. Har Allah ya fahimtar da su.
Na fa gaya miki ki ɗan rage zuwan gidan nan mama. Da zaran kin zo wata rigimar ne za ta ƙara tasowa ba da son raina ba. Ni yanzu mama in wani abin kike buƙata ki aiko min kawai ko kiya min ni sai in ka miki.
Haka ne. Dole ne a yi haƙuri da zuwa na wannan gida inda kina cikin shi. Zan riƙa zuwa jifa jifa mana. A ce naka ya samu kai kana rana shi yana inuwa. Dole in rinka legawa mana. A Wasila, cikin ki ne kuma yake ciwo?
Eh wallahi cikin ne ke murɗa.
To mu tafi asibiti mana.
A'a ba sai mun je asibiti ba, na sha magani da safe na kwana da shi.
Kin ga mu je asibiti likita ya gwada ki. Isan me yake damun ki?
A'a mama ba sai mun je ba.
Wasila, tashi. Ga kazar taki.
Ina na Hajiya, kuka ba ta nata.
Ke dai ki ci naki kawai. Don bata san ma na fita ba. Ya kamata a ce tunda mun riga mun gane halayen iyayenmu, to mu ci maganin zama da su.
Ban fahimce ka ba.
Eh, ina nufin tunda mun fuskanci halayen iyayenmu su suke haifar mana da waɗannan matsalolin, mu ci maganin zama da su. Duk sanda kike son wani abu, to ki gaya mun kai tsaye, ni kuma zan siyo miki. Sannan ba tare da Hajiya ta sani ba a ɓoye.
To shikenan.
Allah ba mu ikon yi ma iyayenmu biyayya.
Amin summa amin. To shikenan, ni zan wuce ofis. Ina so ki kular min da bebi na kafin in dawo, domin da wuri zan dawo. In zo mu ci gaba da kula da shi ni da ke.
Kai, wannan bebin naka yana shan kulawa. Tun kafin na ya zo duniya kake ta kula da shi haka?
Ai ke dai ki bari kawai. Kin san ma wani abu kuwa? Duk duniyan nan, ashe ban san ina ƙaunar ki ba, sai da kika samu cikin nan, na ji ƙaunar ki ta ƙara ninkuwa a cikin zuciyata. Eh?
Ba shakka. Laila Majanu, sarakan soyayya. Ashe kina nan kin tsare shi, kin hana shi far ya tafiya sa gurin aiki. Kai kuma da yake ka zama lusari, solobiyan maza. Ka zauna yarinya kankanuwa ta sa ka a gaba tete maka kisisi na tete maka iya yi da zumuɗi kala kala. Ka zauna ka sa ta a gaba kana kallon ta sai ka ce fitila.
A yanzu zan tafi Hajiya. Na tsaya muna ɗan tattaunawa ne.
Wai ma kuwa jiya aka baka dawo da wuri ba? Ka kai dare kuma ina jin ka ka shigo kana sanda kana saurare. Daga ina kake kuma yake faruwa?
Anya kwani ne Hajiya?
To kila kurwarka ce, tunda ni din ban san ka ba ko?
Anya Haji shi ne? Anya ba mafarki kika yi ba?
Kina da rufe mana baki. Har ko mutane suna magana ki wani tsomo musu baki a ciki, ina ruwanki? Magana nake tsakanina da ɗana. A'a.
To shikenan, ni zan wuce.
To na ji. Ai shikenan, ke kuma wuce mu je. Dan na ga baki da lokacin barin sa ya tafi gurin aiki. Ko ni aikin nan tare da yarinyar nan za ku rinka tafiya ne. An ka fito ta dinga biyo ka kenan, ta dinga liƙe ma, ta dinga manne ma, kamar ba za ta baka tafi gurin aikin ka neman abinci ba.
My dear, sai ka dawo. Sai da kai na so ya kula da kai, ka dawo da wuri don Allah.
Irin wannan tabara ko kunya idanu na yarinyar nan ba ta ji, abin duk da ta ga damar faɗi sai ta faɗa kawai saboda sai ta sace zuciyar ɗan nawa, burinta ne ta ga ta raba ni da shi. To haka za ku haƙura da ke da mahaifiyarki. Allah ya tsare min kai. Ga ni. Yau. A'a.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. To, Ibrahim.
Na?
Sai yanzu?
Wallahi sai yanzu.
Ikon Allah.
Na ɗan tsaya ne ina ɗan wasu ayyuka. So ban san ma dare yayi ba.
Ikon Allah. To ai shine fa, kaga ina zaune ina ta jiran ka har na ji na fara gyangyaɗi. Sai na ce bari in tashi in yi alwala in zo in na fulfuli na kan bacci ya ɗauke ni.
Wallahi sai yanzu na samu na shigo.
Sannu.
Ga shi lemo da ayaba ne ga wannan kawo miki.
To, masha Allah. Ba a dai gajiya abin da aka saba? To ai leda ɗaya na gani, ina ta Wasila fa?
Ke kaɗai na siyo yau ɗin nan.
To, matakin da aka ɗauka kenan?
Eh, ke kaɗai ce.
To ai ni ce uwa, na gode.
Ni zan koma sai da safe.
To, ba abin da za a yi, bari in bi ka. Na bar talabijin ɗin a kunne sai in zare soket ɗin gaba ɗaya.
A'a, da kin bar shi ma na zare miki.
A'a, ka wuce kawai ɗakin ka, bari in je in cire.
Ki je Hajiya, zan kashe miki.
Ai na gaya ma mu je kawai, mu je. Mu je, mu je. Shiga ɗakin ka maza. Sai da safe. A'a, Ibrahim. Kai da na ce kai tafiya ka ɗaki, ya na ganka nan a tsaye? To ni dai a sani na ban bar wannan ledar a nan ba. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ibrahim, ni dai a iya sani na da kai. Tun kana yaro a tarbiyyar gidan nan, irin tarbiyyar da mahaifinka ya ɗora ka akai. Ko me za a yi maka ba ka ƙarya. Ya aka Ibrahim ka canza tsari? Ya aka ka fita daga cikin da'irar da ka taso a kanta ta arziki?
Ka canza wani layi daban.
Kaya ne dama na ɗinki na karɓo daga wajen tela. Shine na ajiye su a nan, na fito sai in shiga da su.
Ɗinki fa ka ce. To ɗinki, na ji ɗinki. Ina nawa da na Wasila? Allah ya kyauta. Wato, ina jin ka.
Ki yi haƙuri Hajiya, ba wai na yi haka ba ne don in yi miki ƙarya ko wani abu. Na yi hakan ne kawai don neman maslaha.
Neman maslaha. To maslaha ta me, Ibrahim? Maslaha kuma da ƙarya?
Duba da yadda na ga yadda tsakaninku yake da Wasila, reni yana nema ya shiga tsakaninku. Ni kuma ba zan jure ba. Shi ya sa na yi tunanin in dinga ɓoye miki duk wani abu da zan yi mata. Domin gudun idan na bayyana miki abubuwan da zan yi mata, na san dole za ki yi magana. Ita kuma ba za ta ji daɗi ba. Shi ya sa kuma idan ta gaya miki wata magana da ba ta da daɗi, ni kuma ba zan jure ba. Ta yadda take gani wai kin fiye sa ido akan abubuwan da ake yi mata. Wannan shine dalilina kaɗai da ya sa kika ga na ɓoye wannan, amma ba wai ƙarya na yi ko don wani abu ba. Kawai na yi haka ne don in kare miki mutuncinki a idonta. Amma ki yi haƙuri in hakan ya ɓata miki rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa na aikata haka? Me yasa na kasa hango aibin abin da nake aikatawa tuntuni? Me yasa da na hango wani aibin da ya dace na hango ba? Tabbas na aikata kuskure wajen nuna ta sa na sa ido cikin sha'anin zamantakewa na biyu. Domin na ba da gudunmawa zubar da ƙimata. Gare ta. Domin na ba da gudunmawa wajen zubar da ƙimata, kaina zai jawo kaina wani tagumi. Na aikata abin da a yanzu haka nake tsoron bayyanawa. To amma na gode Allah. Na gane kuskurena. Kuma na fahimci rashin dacewar abin da nake aikatawa.
Sila, nan kika zo kika zauna kike ta garshe kuka? To ai kuka ba mafita bace.
Wannan kukan da ba kin san za ki yi shi. Na gaya miki gidan nan namu babu komai, kandas ne. Ki haƙuri ki zauna. Kika biye musu aka yi wannan al'amari. To kin ga daina kukan nan. Yanzu ki lallaba ki ɗauko waya. Kin ga ba kuka ne mafita ba. Ki ɗauki waya ki lallaba ki kirawo mijinki. Kin ga ya ki biyo ki, ya ki biyowa sawu ya ji ko ma me ake ciki, ya jibge ki kenan. Kin ga mun tashi a kwandam. Ki kira shi kin ja hankalinsa ya zo ya ɗauke ki ku tafiyar ku. Mu dandali arziki yadda ce miki bari mu nan a bushe muke. Babu komai a nan kandas muke. Haba da Allah. Ya haƙuri ki daina kukan, ki tashi ki je ki ɗauki wayar ki, ki zo ki kira shi mu ji yadda sai ki jawo hankalin shi ki ga ya rugo. To kin ji na gaya miki ya haƙuri ki daina kuka.
Alhamdulillah. Mun gode Allah da kowa ya fahimci irin zaman da ake yi ba mai daɗi ba ne. Kowa ya gane abin da ya yi daidai da kuma abin da ya yi ba daidai ba. Na gode Allah da iyayenmu suka fahimci abubuwan da suke yi wa'anda ba daidai ba ne. Sun so su sa auren ya samu matsala. To cikin liɗifin Ubangiji komai ya tafi daidai. Mun ji daɗi, mun gode muku. Allah ya saka muku da alkhairi.
Ai ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya. Wato wani al'amari da baki sani ba Asabe, ko in ce kin ma sani din tunda dukkan mu aƙilai ne. Kin san shi aure cike yake da ƙalubale. Wato in dai ba a yi fitina kafin a yi shi ba, to ko an yi shi sai kin ga wani abu ya dan shigo. To wannan waƙi a ce ta shiga cikin al'amarinmu. To amma Allah mun gode maka da Allah ya ganar da mu. Wato kin san wani abu, al'alan nan ita ta haddasa dukkan wannan bacin ran, ita al'ala cin rai ne da ita Asabe.
Ke dai bari hajiya. Ai ni yanzu kunya ma nake ji, ba sai yadda za a yi na haɗa ido ma da ku ba. Baki ma san tashin hankalin ba fa. Sai na ga Alhaji Ibrahim wai daidai masallacin Juma'a.
Ikon Allah.
Wallahi tallahi ni na ɗauka wani abin da ya bi shi. Yaron nan ya tsinka a guje. In gaya miki ya shiga cikin mutane. Wai sai na bi shi ni mai ɗa.
Yawwa.
Ina lalle ga Qur'ani da ya hango ni sai ya kuma kwanciya. Na ce oh inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inna ilaihi raji'un. To ai ba abin da ya haddasa wannan sai wannan al'ala. Yau ko yaron ki ne na goye dan mai taka wannan kina tafa yana riƙe miki zannin nan yana ba ni ba ni ya kike ji duk sai ki jikin damu.
Da haushi. I wallahi.
To shine abin da ya haddasa. Amma yanzu yadda Allah Ubangiji ya sa kika fahimta ɗin nan kika gane menene matsalar. Yanzu ko baki gan shi ba yana hango ki zaki ga yayi fakin din mota ya fito ya gaishe ki. Ai mun gode wa Allah da ya fahimtar da mu muka gane. In banda al'amari irin na shedan, ai Asabe ba abokiyar rigima ta bace. Saboda mutumin da ya ɗauki ɗa ya baka ɗan mutum, wa zai baka ɗan mutum? Ai sai mutunci goro goma tsakaninka da sulki. Amma haka kawai wani al'amari ya zo ya shiga cikin lamarinmu, aka yi tafi gawa ana yagawa. Kuma kin san ba abin da ya haddasa wannan al'amarin sai wannan al'ala da kike ji da gani. Amma yanzu tun da Allah ya sa muka fahimta, ai in Allah da komai ya wuce.
I wallahi. Shi yasa ma na ce bari dai ka gani in zo ni kowa a yafi juna don Allah.
Allah sarki.
Saboda halin rayuwa.
Gaskiya ne.
Wato Hajiya, dama ni ma ina so in je har gida in baki haƙuri akan wannan abin da ya faru wannan ranar. Wallahi har kunya nake ji in haɗa ido da ke, dan a yanzu ma ba zan iya haɗa ido da ke cikin ido ba. Ki yi haƙuri, idan Allah ya yarda haka ba za ta sake faruwa ba.
Ai ba komai, ku ne da haƙuri. Wallahi ku ne da haƙuri.
Ai komai ya wuce.
Ai an yi ɗanyen kai wallahi.
Komai ya wuce. An yi abubuwa, al'amari ya wuce. Shikenan. Ke mu gaba ɗaya.
Ke ba za ki ce komai ba ne?
To me zan ce? Duk abin da ya kamata in faɗa iyaye na sun riga sun faɗa. Idan abin da zan ce a nan shine Hajiya Allah ba ki haƙuri.
Ai Wasila ba komai yata, ai yanzu a matsayin da kike ciki, ai ni ko baki bani haƙuri ba na yafe miki. Abin da muke nema Asabe, mutumin da yake ɗauke da wannan, wa zai baka da in banda Allah?
Abin ya daɗi. Wallahi.
Yanzu wa ya san me yake ƙunshi a cikin ta?
Shi ne fa.
Ɗaya ne, biyu ne, uku ne, mu duk idan suka zo murna muke da su.
Haka ne wallahi.
A ana son a ga yan dugui-dugui.
Ta an yi zumunci, bari kuma in tashi in koma ko?
A'a ba kya tafi ba.
A bari mu yi wa Annabi salati ma tukuna ko?
Ki dan dakata, ai ba kya tafi ba.
Sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallama.
Fatiha da ƙul huwallahu. Allah ya kaɗa duk wata fitina. Allah ya ƙara haɗa kan zuri'anmu baki ɗaya.
Allah ya kare mu, ya biya mana dukkan buƙatunmu na alkhairi. Wanda suke neman mu da sharri, Allah ya shiga tsakaninmu da su.